نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Huɗubar mu tana magana ne akan komawa zuwa ga Allah da tuba zuwa gare sa, kamar yadda waton ayoyi da hadisai daban-daban suka zo suna kwaɗaitarwa akan haka. Ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron kuma afkawa ga saba masa, domin saba ma Allah shine sharri dukansa da bala'i duka. Duk matsalolin da ake samuwa, duk matsalolin da ke samuwa suna samuwa ne ta hanyar saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka Allah maɗaukakin sarki yana faɗa a cikin Alƙur'ani a cikin Suratu Shura, yake cewa: ma asabakum min musibatin, duk abin da ya same ku na wata musiba, to fa bima kasabat aidikum, yana samun ku ne saboda abin da hannayenku na aiwatar, wa ya'fu an kasir, kuma yana yafewa ga mafi yawa daga cikin abubuwan da kuke aiwatarwa. Domin idan baya afuwa, da duk ma taraka alaiha min dabba, da bai bar dabba ko guda a bayan ƙasa ba. To sai ya zama Allah maɗaukakin sarki yana yafewa wani lokaci, wani lokaci kuma ya kama bawansa da wannan laifin domin ya gane kurensa ya dawo zuwa ga Allah. Ya ku bayan Allah, hakika sabon Allah sababi ne na ƙeƙashewar zuciya da bushewarta, ya zama na alkhairi baya shigarta, kamar wada wani mawaƙi yake cewa: a ɗa'atal hawa falqalbu minka hawa'u, ƙasan kasafan muzbana anhu safa'u, wa rumta jadan ma in yadumu jada'uhu, wa siyanu faqarun fi thara wa sara'u. Don haka zuciya takan bushe saboda saɓo na Allah subhanahu wa ta'ala, hatta koma ya zama na cewa alhairi baya shigarta, idan aka yi mata wa'azi ba ta ji, idan wani alhairi ya zo ba ta so. Sa'annan kuma sabon Allah alama ce ta mummuna ta fuska, duhun fuska da shahewa albarka ga bawa da kuma shafewa albarka ga arzikinsa. Kuma sabon Allah sababi ne na azabar kabari, kuma sababi ne na azabar wuta, kamar yadda ya kasance waton wa Allah maɗaukakin sarki yaka sallaɗe azabobi daban-daban daga sama zuwa ga ƙasa ga al'umma saboda yawan sabonsu. Dibi yadda muka samu kawunanmu a halin yanzu, rayuwa ta yi wuya, mun shiga cikin waton abin da bature ke ce ma financial crisis, mun shiga kowa kuka yake yi. To ba komi ba ne, sabon Allah ne. Idan muka koma zuwa ga Allah, to Allah maɗaukakin sarki zai canza muna. Allah maɗaukakin sarki yana cewa hakika waɗannan da na kafirta, dukiyoyinsu da 'ya'yansu ba sa mallaka musu komai daga wajen Allah maɗaukakin sarki, cewa kuma waton za su kasance makamashi na wuta, kamar yadda ya kasance ga jama'ar Fir'auna da waɗanda suka zo gabaninsu, sun ƙaryata da ayoyinmu, sai muka kama su da zunubansu. Kaga kenan tunda Allah maɗaukin sarki a nan ya ce muka kama su da zunubansu, wato wannan alama ce ta cewa zunubai Allah maɗaukakin sarki yana kama bayi da zunubai. Domin wannan aya ba wai an ce ta keɓanta ne ga waɗannan kawai da ake magana da su ba, ta game kowa. Li'annal ibrata bi umumin lafzi la bi hususi sabab, domin ayoyi na Alƙur'ani ana la'akari da gamewar lafazin su ne ba dalilin saukar su ba kawai. Don haka mu kama taitayinmu, mu ji tsoron Allah. Yana daga cikin tare da haka, tare da kama wadda Allah maɗaukin sarki ke ma bayansa idan suka saba. Kasir a cikin tafsirinsa ya ce wannan aya mai girma kira take yi ga dukkan masu sabon Allah da dukkan kafirai na duniya da cewa waton su dawo su tuba zuwa ga Allah.
Komi yawan kafircinka, komi yawan sabon Allahnka, idan ka dawo ga Allah maɗaukin sarki, to Allah maɗaukin sarki mai karɓar tuba ne, kuma zai yafe maka zunubai. Ya ku bayan Allah, kada mu ɗauki cewa wai akwai wani wanda yake ma'asumi wanda bai sabon Allah. A'a, annabawan Allah ne kawai ma'asumai tsararri, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya faɗa ga haƙƙi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce shi bai saba ma Allah subhanahu wa ta'ala, amma sauran bayi baki ɗaya suna saba ma Allah. Don haka ba laifi ba ne yin saɓon. Abinda an laifi ka yi saɓo ka ƙi tuba, shi ne laifi. Za a samu mutum ya yi laifi, ya yi ‘yar ƙarya-ƙarya, ya yi ‘yar giba-giba, ya ɗan yi zalunci-zalunci, to amma a lokaci ɗaya da ya gane ya yi kure, sai ya dawo zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya tuba zuwa gare sa da sharuɗan tuban nan da Allah maɗaukakin sarki ya faɗa ta harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka bayan Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin hadisin da Imam Muslim ya fitar, ya ce ina rantsuwa da wannan da rayuwata take a hannunsa, na rance da Allah, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa a ƙaddarta dukkanku ku haɗu kowa ya zama asumi bai sabon Allah, to Allah zai tafiyar da ku, sai ya zo da waɗanda za su yi sabon sai su tuba. Domin mi? Domin idan ba a samu masu sabo ba, kenan ba za a samu masu tuba ba. Alhali yana cikin siffa ta Allah at-tawwab, Allah mai yawan karɓar tuba ne. To kuma siffa ta Allah maɗaukakin sarki lazima ce gare sa, kamar yadda yake azaliyun abadi, ba a taɓa yin lokacin da babu shi ba, kuma ba za a yi wani lokacin da babu shi ba nan gaba. To haka dukkan siffofinsa da sunayensa suke. Don haka idan babu waɗanda za su cika wannan siffar tashi cikin bayi, sai Allah ya tafiyar da su ya kawo waɗanda za su tabbatar da siffar nan tashi ta attawabu. Don haka muhallin shahidi a nan, mu gane abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke son ya nuna muna, cewa mahalukai bayan Allah suna sabo, amma mafifitansu su ne waɗanda idan suka yi sabo sai su yi gaugawa su dawo su tuba zuwa ga Allah. Sa'an nan kada ka yi amfani da wannan dama, a to ai Allah ya ce ta hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda duk bai yin laihi to Allah zai ta da irin waɗannan mutane ya kawo su, to bari in ɗan dinga ɗan malzamawa, wata Hausa ta Sudan, in ɗan sheƙi ayata. Kuma kada ka yi amfani da wannan. Nan ana nufin idan ka samu ruɗani, shaiɗan ya afko maka, baka da wance to baka sani ba, kwatsam ka samu kanka cikin laifi ba da gangan ba, to sai ka yi sauri ka dawo ka tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah maɗaukin sarki ya karɓi tubarka. Amma fa da sharaɗin ka cika waɗannan sharuɗa na tuba guda uku. Shine na farko, wa shuruɗu taubati an nadamu ala ma fata, kai da na sani ga abin da ya riga ya kucce, babu yadda za a yi a yi gyaransa. It is too late to cry, in ji Bature, ya riga ya wuce. Domin lokaci tsada gare sa, duk lokacin da ya zama na ka samu kanka a cikin sabon Allah, to wannan lokacin akwai nau'i na hasara a ciki. Sai ya zama na kana da na sani, kana nuna damuwarka zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sa'an nan na biyu cikin sharuɗan shine ya zamana daga wannan lokacin kada ka ce sai zuwa ba zai ya 2025. More especially samari sun yi haka, sai ce a to yanzu I am still young, har yanzu matashi nike, bari in dan bari sai nan gaba. To shedan ne ke iza ka ga wannan domin ya halaka ka, ya sanya ka zunuban su yi yawa, kamar yadda Allah ya ce kalla bal Rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, sai ya zamana tsatsa ta riga ta yi ma mutum yawa ga zuciya, sai ya zan baya son ma ya tuba ga Allah, baya son ma a yi mishi magana ta tuba. Don haka wannan lokacin da ka tuna Allah, ka gane ba laifi ne kake aiwatar ma Allah, to sai ka bar wannan aikin wannan lokacin. Idan zina ce, ka bar ta sannan. Idan ƙarya ce, ka bar ta sannan. Idan giba ce, haka nan. Idan annamimanci ne, haka nan. Idan kuɗin mutane ne kake kwasa, haka nan. Wannan lokacin za ka bari. Sa'annan sharaɗi na uku shine ɗaurin anniya ta cewa lalle ka yi ma Allah alkawali ba za ka sake komawa ga wannan sabon ba har iyakacin rayuwarka. To waɗannan su ne. Idan ka yi da kyakkyawan niyya, to Allah maɗaukakin sarki zai taimake ka. Akwai hadisi wanda ya zo a cikin Musnad Imam Ahmad, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan mutum ya tuba sai ya koma aiwatar da zunubi, to ya sake kuma tuba, Allah yana karɓa. In ya koma yi kuma, Allah maɗaukin sarki yana karɓa. Amma mu sani nan malamai sun ce ya zamana da sharaɗi cikakke da kuma azma cikakka ga kowace tuba da ya yi, ya yi tsakaninsa da Allah ba zai koma ga wannan laifin ba. To a nan ne Allah maɗaukin sarki zai karɓi tubarsa. Idan ya sake shaiɗan ya koma afko masa, ya sake afkawa, ya koma bin wa'yancan sharuɗa, to da sannu dai da taimako na Allah da yarda Allah zai rabu da waɗannan laihuka ɗin. Allah shi yafe muna zunubanmu baki ɗaya. Allah shi sanya muna albarka ga rayukanmu. Allah, muna roƙonka don girman zatinka ka tsare muna wannan ƙasa. Allah, ka san bamu da wata ƙasa wadda ta wuce Najeriya. In ta zauna lafiya, mun samu zama lafiya. In ta barkace, mun barkace. Allah ka zaunar da ita lafiya. Allah ka kare muna ita daga dukkan wani makaruhi. Allah ka tsare muna addininmu, ka tsare muna musuluncinmu, ka tsare muna sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ɗaukaka mu baki ɗaya. Allah ka arzita mu baki ɗaya. Allah ka lilwanta wannan ƙasa. Allah ka gwada muna an ce mama mutum karɓi ya ce me zan yi da wannan, kama wulaƙanta ni. Yadda za ka gani a wasu ƙasashe, idan aka ɗauki abu aka ba mutum, ya ga an rena shi. Allah shi gwada muna ƙasan nan ta zan haka nan, ya zama na cewa kowa ya wadatu. Allah shi kare muna ita daga dukkan wani makaruhi. Haza wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wa qumu ila salatikum yarhamukumur rahman.